Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dawowa a cikin littafin Uwar Harka. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Da Ma'isha ta bata jikinta kamar duk gaɓoɓin jikinta ba su aiki. Tana kwance barci mai ƙarfi ya ɗauke ta daga kwanciya. Tafe yake a hankali yake tafi.
Bismillahirrahmanirrahim. Uwar Harka kashi na 10.
Tafe yake a hankali yake tafiya cikin dogon barandan da ke gidan inda ɗakunan 'yan aikin gidan yake a jere. Kusan duk wasu 'yan aikin ba su ciki, kasancewar dare ne mafi yawansu sun tafi gida, ba su kwana a gidan. Ƙofar ɗakin ya tura a hankali, ya sa ƙofar a buɗe take ba tare da ya sha wani wahala ba. Tsayawa yana ƙare mata kallo, irin halittar da Allah ya mata. Gaskiya ba laifi, ya san zai more rayuwarsa a nan. Cikin barcin da take yi mai nauyi take jin ana shafarta. A hankali ta gyara kwanciyarta don ta ɗauka ko duk daɗin barci ne a gidan masu kuɗi. Shi ko gogon ya ji daɗin hakan don ya ɗauka ko shi ta gyara mawa. Na fulaninta sun cicciko sun yi tsaye, nan da nan ya shiga juya su. Shafarta yake yi gami da tsotson wasu sassan jikinta. A hankali ta buɗe idonta da ke tab da barci mai nauyi. Duk da barcin da ke idonta bai hana ta zabura ba da ƙoƙarin miƙewa zaune cikin tsoro. Shi ko gogon sai ce mata yake, "Cool down, cool down." Da ta ga zai ci gaba sai ta kama ture shi tana faɗi, "Lala, zina haramun." Kiss ya ƙara ƙoƙarin kai mata, aiko ta sa hannunta da ƙarfi ta ja gemun shi iya ƙarfinta, sai da ya yi wata ‘yar ƙara na wahala ido waje. Allah ya bata sa'a ta jawo cup ɗin da aka bata ta sha madara da shi, ta buga mai a fuskar. Jin zafin da ya yi ya kai mata mari, ya kai mata wawan mari cikin tsananin fushi. Ya sa hannun shi guda ya riƙe mata wuya, gudan hannun yana shafar fuskan shi inda yake jin kamar sanyi, ashe jini ne. Ta ƙara kai mai cizo a wuyan hannun shi guda, bai san sanda zafi ya sa ya sake ta ba. Da ƙarfi ta ture shi gefe, ta samu ta sauko daga saman gadon, ta sa hannu ta ja rigarta da ta cire gefe. Sa'ar ta guda ya manta da ya shigo, hankalinsa ya ɗauke da ganinta da ya yi kwance bai rufe ƙofa ba. Da gudu ta fita hanyar zuwa gate ɗin gidan, duk suna a rufe. Dabara ya faɗo mata, ta shiga parking area na gidan. Ta shige ƙarƙashin wata mota Land Rover, ta lafe tana mai da numfashi a hankali kamar za a ganta take ji. Ya dafe fuskar shi da hannu guda don jinin da ke zubar mashi. Ɗakin matar shi ya nufa don ya san ba inda za ta bi ta fita gidan da daddaren nan. Matar shi na ganin shi ta taso da saurinta tana tambayar shi ko me ya faru haka. Janye ta yayi gefe yana faɗin, "Kin san cewa wannan yarinyar ba irin waccan da kika samo min bace kika kai ni ta ji min ciwo? Sai na sa an ɗaure min ita, sai an fitar da ita ƙasar nan." Haka nan yayi ta faɗan shi, ita kuma tana gyara mai gurin da jinin ke zuba. Ga zafin cizon da aka kai mai, gurin yayi jajir. Shi ke ta faɗa yana ce ma masu gadi su diba ko ina na gidan a kamo mai ita. Duk sun diba har gurin motocin da take kwance tana jin su, sai addu'a take yi a bakinta. Kiran sallah ake yi ko ina ta ji lokacin da yake faɗin kada a buɗe ƙofar gida har sai sun dawo sallar asuba. Ita kuma lokacin tana daidai bayan ɗakin mai gadi. Allah ya bata sa'a mai gadi ya shiga ɗaki ɗauko abu. Aiko ta lallaɓa ta fice da gudun ta ta bar gidan. Gudu ta yi ta yi tana waigen bayanta ko ana binta a baya. Har Allah ya sa ta samu mota masu zuwa sallar asuba. Yadda na ga dare haka na ga rana, dan ina cikin muguwar damuwar rashin dawowar 'yar uwata kuma masoyiyata mai ƙaunata da alheri. Dan dai ni na san cewa ba gudu ta yi ba, akwai dai wani dalili mai ƙarfi sosai. Gari ya fara yin ɗan haske, mutane sun fara zirga-zirga. Na fito wajen gidanmu na tsaya ba tare da kowa ya sani ba. Sai ko ga Ruƙayya na gani cikin tashin hankali da firgita. Janta na yi gefe na ce ta nuna babu komai har kowa ya fita don ba wanda ya san bata dawo gida ba. Hankali na a tashe na bata ruwa ta yi wanka, muka shirya kamar kullum muka fita gidan. Sai da muka yi nisa da unguwarmu sannan muka riƙe junanmu muka yi ta kuka. Sai da muka yi mai isar mu ba mai bamu haƙuri sai Allah. Ni ce na ɗan yi ƙarfin hali na fara magana cikin shashshekar kuka. A hankali nake tambayar ta me ya faru da ita. Ƙara rungume ni ta yi ta ƙara rusa sabon kuka, da ƙyar na samu ta ɗan tsagaita kukan nata. Sannan a hankali ta warware min komai tun farkon yadda al'amarin ya faru da ita da kuma yadda ta samu ta tsira.
Mun ajiye cewa ko da Hajiya ta ce ta koma gidan aiki, ba za ta koma ba wanga karon. Haka muka ɗunguma da ni da ita muka tafi gidan aikina a ranar. Tun da safe muke barin gida zuwa gurin aikina, ba mu dawowa sai da daddare. Don muna gudun kada a zo a kama Ruƙayya kamar yadda mugun ya yi iƙirari cewa zai sa a fitar da ita a cikin ƙasar da ƙarfin tsiya. Ko da muka dawo Yumma ke tambayar mu ina Ruƙayya ta tafi. 'Yan gidan aikinta sun zo har sau biyu biɗanta. Ce mata nai ta ƙyale su don ta canja wani gurin aikin ko. Tun lokacin ba mu ƙara jin komai ba, tun muna ɗari-ɗari har muka gaji muka saki jikinmu. Sai dai Hajiya bata san cewa ba ta zuwa aikin ba. Abin da muke gudu shine kada lokacin kawo kuɗi ya yi ba mu kawo mata ba. Duk zuwan da muke yi da Ruƙayya masu gidan ba su sani ba, da yake gefenmu daban ne. Shi ya sa har muka ɗan ɗauki lokaci a gidan ba wanda ya sani. Shirin zuwan 'yan Najeriya Umara ake yi su Hajiya Mama. Sai gyaran gida ake ta yi sosai, tun daga fentin gidan har furnitures an canza saboda sai sabo, sai kuma kayan electronics sabbi na yayi latest. Gidan ya ƙara wani haske fayau kamar an canja wani fasalin gini ne. Almustapha yake faɗa ma wannan 'yar dattijuwar mai aiki suna son ƙarin 'yan aiki mata biyu, maza kuma uku. Daidai lokacin na shigo kicin ɗin don dawo da kayan abinci na. Sai da na bari ya fita na dawo gurin matar na yi mata hannuna bibbiyu nake roƙonta don Allah ta taimaka ta ɗaukar min Ruƙayya daga cikin ma'aikata. Shiru tai tana nazarin magana. Dan ta ce in zo mata da ita gobe ta gani ko za ta iya. Na ce mata ai tana nan gidan, tare muke zuwa. Nan na bata labarin abin da ya faru da Ruƙayya a gidan aikinta. Gaskiya matar ta tausaya mana sosai, ta yi mana alƙawarin za ta gwada aikin ta ta gani ko ta iya. Washe gari kuwa ta fara gwada aikin Ruƙayya ta gani ko za ta iya. Abinci muka haɗa mata mai daɗi kusan kala uku tare da abin sha mafi sauƙin haɗawa. Ƙofar gate ɗin gidan aka wangale, motoci ne guda uku suka shigo gidan. Mai gidan ne wanda ya yi tafiya zuwa ƙasar Dubai tare da baƙi. Ya je wani aiki ne na gaggawa a kamfanin wani mai kuɗi a Dubai, inda ya yi musu gyaran wata na'ura. Na'urar tatar mai da kusan mutum uku ana ɗaukowa don su gyara hakan bai yi ba. Shi ma shigan shi ta biyu kenan, a na biyun Allah ya bashi sa'ar gyara su. Wannan gyaran ta sa ya samu alheri sosai, don har gurin Abu Abdallah aka kai shi don su gana. Abu Abdallah wani matashin ɗan kasuwa ne a ƙasar Dubai mai tsananin arziki da dukiya a ƙasar ta Dubai. Arzikin shi ba na haye ba ne, na gada ne. Duk wanda ya gan shi dole mai shi ya samu alheri sosai a rayuwa. Dan mutum ne wanda shi kanshi bai san yawan arzikin shi ba. Shi yasa duk mutumin da ya yi mai abin farin ciki a rayuwar shi har ya ji daɗi, shi kuma zai jiƙa mai shi da daula daidai gwargwado. Sai ga Ahmad ya ci sa'ar wannan daular shi ma. Dan dama Abu Abdallah ya yi baƙin cikin rashin aikin na'urar da Ahmad ya gyara mai, kasancewar kafin a yardar mashi ya mallake su sai da ya sha wuya sosai, don an nuna mai hassada sosai. Tun mahaifin shi na da rai suke wannan project ɗin. Yana murna sun shigo hannu, sai kuma gashi sun ƙi aiki yadda ya kamata. An gwada engineers har biyu kafin Ahmad abin sun ƙi aiki. Wani abokin karatun Ahmad da aka kira ɗan Paris, tare suka yi karatu, da ya je ƙaro ilimi a ƙasar Paris. Abokin shi ya ce a kira Ahmad da ke Saudiyya a gani. Ya san da wuya in bai iya gyara su ba. Cikin ikon Allah sai gashi ko ya tayar da su duk ukun, yanzu ba su da wata matsala. Jin daɗin hakan ya sa aka shirya 'yar ƙaramar walima don farin cikin wannan nasarar da aka samu. Wurin walimar ya haɗu da abokai kala-kala har da babban manajan kamfanin Abu Abdallah a gurin. Bayan walimar shi ma ya gayyace shi zuwa gidan shi shan green tea. Nan ne suka ƙulla business da shi. Ya kuma yi ma Ahmad alƙawarin za su sa shi cikin harkar kasuwancinsu sosai. To shi ne ya dawo gida yau tare da abokan shi 'yan Najeriya da suke can Saudiyya tare. Su suka je airport suka taro shi saboda murnar alherin da ya samu. Kusan su biyar ne suka shiga tangamemen falon nashi cikin raha da farin ciki, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Almustapha ne ke ta ɗawainiya da su. Ɗaya daga cikinsu ya ce ai shi yunwa yake ji don tun safe bai yi breakfast ba ma. Abinci yake ya ce a kawo masa su ci. Cikin sauri Almustapha ya shiga gurin 'yar dattijuwar matan mai abinci yana faɗa mata baƙi na buƙatar abinci. Gabanta ne ya faɗi dan dai yau ba ita ce ta girka abinci ba. Mu ne Aka yi wa gwajin aiki yau. Bata ɓoye mai ba ta faɗa mai, aiko ya bi ta da faɗa har yana iƙirarin cewa har ita sai ya kora aikin nan idan har an samu matsala. Abinci suke ci suna hirarsu na duniya. Ɗaya daga cikinsu ne ya tsiyayi haɗin soɓon da muka yi na ainihi ya sha. Ɗago kai yayi yana tambayar Ahmad ina ya samo mai aiki kamar a gida Najeriya. Ai shi rabon da ya ci abinci irin tamu ta Najeriya har ya manta wallahi. Shi ma gudan da ke gefe ya ce, "Kai wallahi ka riga ni magana ne Umar. Wannan abincin ya sa na tuna da gida sosai yau." Almustapha da ke gefe yana jiran a yi mai complain yayi wani irin ajiyar zuciya gami da hamdala, saboda sam bai son abin da zai ɓata wa mai gidan nashi rai. Dan Ahmad mutum ne mai yawan haƙuri, duk abin da ka ji ya magana to abin akwai matsala a kai, don haka yake taka tsantsan da shi. Mu ko muna can matan nan ta sa mu gaba tana ta mana faɗa wai na ja mata hasarar gurin aiki mafi daraja da ta taɓa samu a rayuwarta. Faɗa take yi kamar za ta doke mu, mun duƙar da kai ƙasa, Rukayya tana ta bata haƙuri. Cikin girmamawa da kula ya ba kowannensu kyautar da sai da suka girgiza da shi ganin kuɗin da ya ba su mai yawa haka, ko bakin godiya ba su samu ba. Ya ce, "Umar, me amfanin mutum ya samu bai kyautata wa na tare da shi ba? Na samu amfani sosai a wannan tafiya. Kaga kuma da muke tare, ai dole in taimake ku." Bayan sun wuce Ahmad ya kira Almustapha, duƙe yake yana searching wani sabon injin a cikin kwamfutan shi, kan shi na duƙe. Ya ce, "Almustapha, waye mana abinci yau a gidan nan?" Shiru Mustapha ya yi kan shi na duƙe a ƙasa. Dama ya san dole a tuhume shi da wannan laifin mai girma. Dan ba kowane abinci oga ke ci ba. Ko ita wannan matar sai da ya gwada ta kafin a ɗauke ta. Idon shi ya ɗago ya kai diban shi ga Almustapha. "Baka ji ba ne?" Ya ƙara tambayar shi. Cikin ina ya ce mai, Dama yau wata wannan matar ba ta da lafiya ne, shine na sa wannan yarinyar mai ba fulawa ruwa ta yi mana." "What?" Ya miƙe tsaye gami da ture kwamfutan shi gefe guda. Ya ce, "Kana nufin wannan 'yar yarinyar ta wannan abinci?" Ya ce mai, "Na'am, ita ce mai gida." Kai ya kama girgizawa ya ce ya dawo a tsakiyar falon. A zuciyar shi yana tunanin, anya Fadima mutum ce kuwa? Yarinya kamar wata aljana, gaskiya lamarinta akwai bincike, dan dai she is too young da wa'annan abin da take yi gaskiya. Dan dai ko a gida Najeriya kamar wannan yarinya bata isa ta yi wannan girkin haka ba. Ya juyo inda Mustapha yake tsaye ya ce, "Tana ina?" Sim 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 na shigo falon haɗe da sallama ta, sai faɗuwar da gabana yake, dan dama jira kawai nake yi a kira ni a sallame ni daga aikin gidan. Ko da yake na san cewa mun yi aikin yadda ya kamata, dan ni ban ga abin laifi a ciki ba, amma sai na ga Almustapha da wannan matar duk sun tsorata, ni ma shi yasa hankalina ya ɗaga. Dan ina gudun in yi sanadin barin aikinta. Gefe guda na ɗan rakuɓe a falon kamar zan shige a ƙasa don ladabi. Sau ɗaya ya ɗan ɗaga ido ya kalle ni ya kau da kai. A zuciyar shi ya ce, "Jita kamar wata ta kirki, wani lokacin kuma ta iya shaiɗanci." Cikin kakkausar murya ya ce min, "Ke da wa kuka haɗa abincin gidan nan?" Ni kam na ce masa Rukayya ce. Da sauri ya kalli inda Mustapha yake tsaye kamar mai roƙon gafara. Dukkansu shi da Almustapha suka ce, "Rukayya?" Na ce, "Eh." Na musu bayanin ta kamar yadda ne wa matar. Ita ma Rukayya kiranta aka yi har matan nan mai abinci. Sai da ya ɗan yi nazarin mu sannan ya fara magana cikin muryar shi mai taushi. Ya mana godiyan aikin da muka yi masa yau, tunda har baƙin shi sun yaba da aikin mu. Sai kuma ya bar zancen ya fara wani, inda ya ce mana mahaifan shi za su zo daga Najeriya, yana son dan Allah mu ba su kulawa ta musamman da kuma girmamawa. Duk wani buƙatar su da ɗawainiyar su mu taimaka masa da shi, dan shi ba mai zama ba ne. Ya kawo kyauta da yawa ya ba duk wanda ke gidan. Kyautar ta girgiza kowa saboda kusan albashin mutum kashi biyu ya ba kowa a gidan, ya ce alherin da ya samu gurin tafiyar da ya ne shine mu ma ya ba mu mu lasa, mu sa mai albarka a rayuwar shi. Jirgin Airmax ta sauke baƙin Najeriya tun ƙarfe 4 asubahi. Sannan a hankali motocin da suka kwaso su daga airport suke tafiya daga gurin taron baƙin Najeriya. Motoci uku ne jere, na farko direban ke janye da su maza su biyu, sai ta biyun Ahmad ke jan motar. Baban shi ne da Hajiya Mama, sai tsohuwa a ciki. Motar ta uku kuma wasu 'yan mata ne su biyu, sai direba da ke jan su. Muna gidan dama tun safe, duk wani abin da ya kamata mu yi don taron baƙin mun yi, saboda tun da muka zo ba mu zauna ba don saboda aikin da ya yi mana yawa. Aikin yau ba kaɗan ba ne don yawa gare shi sosai. Abinci ne da abin sha kala-kala muka haɗa irin ta taron baƙi na musamman. Cike da ɗoki nake son sai na ga wa'innan baƙin da kowa ke ta rawar ƙafa saboda zuwansu, har mai gidan namu.
Da muke ma aiki, wanda ko kallo mutum bai ishe shi ba. Da wuya ka ji yana magana da wani a gidan in ya zo. Ɗan dama dama Almustapha ko kuma ba wani dogon magana ba ne. Duk girman gidan nan sai da hayaniyar isowar baƙinmu duk ya ruɗe gidan da murna da kuma darurrukansu irin na yaushe rabo. Suna shigowa muka dinga kai masu gaisuwa, suna amsa mana da Larabci, don ina ganin ba su ga alamar mun iya Hausa ba saboda yanayin shigar mu. Wata 'yar tsohuwa daga cikinsu ta fi ɗauke min hankali saboda yadda na ga kowa na haba-haba da ita. Almustapha ya sa aka kwashe musu kayansu zuwa cikin ɗakunan gidan. Abinci muka gabatar musu da shi, suna gamawa sai wurin kwana. Muka kai kowannensu ya ga inda zai sauka. A gidan mu muka taimaka wa wasu matan zuwa masaukinsu. Duk wannan ɗawainiyar da muke yi da bakin mai gida yana zaune a gaban wani desktop ɗin shi da ke falon kamar ba shi ke da baƙin ba. Yana kallon movement ɗin kowa har mu 'yan aiki, amma a zahiri za ka ɗauka aikin yake yi daga zaunen. Ba abin da ya fi bani sha'awa kamar 'yar tsohuwar da aka zo da ita, wacce za ta iya kai shekara kusan 80 da hayaniya a duniya. Duk abin da take yi hankalina yana gurinta, duk wani motsin da za ta yi sha'awa yake bani wallahi. Ga ta da faɗa irin na tsofi. Zuwa ne na kira Ruƙayya don ta zo ita ma ta ga 'yar tsohuwa mai ƙoƙari, kamila, mai yawan ibada. Muka ɗan laɓe gefen labule muna leƙenta. Zaune take a ɗakin da aka yi mata masauki a gidan, da alama tasbihi take a zaune don bakinta na ta motsi ga tasbaha a hannunta. Muna nan laɓe bayan ɗan labulen da muke leƙenta. Ɗan hira muke yi muna dariya a hankali, komai nata yana burge ni. Na ce da ma a ce wannan tsohuwar kakata ce, wallahi Ruƙayya da na ji daɗi sosai. Na so a ce ni ma ina da 'yan uwa haka har da kaka, da kullum ina tare da abina ina bata kulawa. Ko da ban waiga ba na ji ƙamshin turaren shi ya bure mana hancinmu. Hakan ya nuna min cewa mai gidan yana gurin da muke laɓe. Da sauri na sake labulen da na ɗan hankaɗe muna leƙe. Na yo baya da niyyar gudu, sai kawai na ji na yi karo da ƙafan shi. A hankali na ɗago kaina na kai diba na gare shi. Fuskan shi a ɗaure murtuk. Muka ɗan zagaya ta bayan shi muka wuce sumsum da mu. Ashe duk abin da muke faɗi yana tsaye bayan mu, hannayen shi cikin aljihun wandon shi. Ido ya zuba mana har muka ɓace mai. Bayan su ya bi da kallon mamaki, a zuciyar shi ya ce, me wa'annan yaran ke nufi? Suna nufin ba su da kowa ko me? Lallai sai na samu time in ji labarin su. Ya ɗan leƙa don ya ga me muke kallo wurin tsohuwar. Ya ga ai zaune take tana ibada. Murmushi ya ce, mai ran ƙarfe kenan Hajiya tsohuwa. In ba ita ba ba mai iya wa Hajiya Mama. Dan ya san ko wannan zuwan da aka yi da ita dan shi ne ta zo. Tunda Abba bai faɗa mai.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.